Bari ku ji, ba wani ɓoye-ɓoye kuma ba ma shakkar kowa. Na faɗi wannan maganar, wani cikin masu sauraron wa'azi na a nan ya buga min waya, wai na ce ba ma tsoron kowa. Ni da aƙalla na shekara sama da 35 ina wa'azi, wai dan na ce ba na tsoron kowa wani yana mamaki. To na sake maimaitawa, ba ma jin shakkar kowa akan faɗin gaskiya. Wallahi billahi babu wanda ya isa mimai dungu ko mimai kaikaice ko wani abu. A'a, mu abinda muke kira akai, mu abinda muke kira akai a bayyane, Atiku za a zaɓa. Ba ma jin tsoron kowa a bayyane. Abinda muke kira, abinda muke bayyanawa a bayyane, Atiku muke jan hankalin mutane su zaɓa. Kowannen kunan ya saurari abinda Naja'atu ta faɗi. Ta ce siyasar da take ciki APC take yi. Ta je gaban ɗan takara, mai ka tanada ma arewa da 'yan arewa? Ɗaiɗaiku ba wanda bai saurari abin da ta faɗi ba. Ya ce shi bai tanada ma arewa komai ba sai ya ci zaɓe. Mutum yana takarar shugabanci bayi da road map. Mutum yana takarar shugabanci bayi da tsari. Ran nan na ba da wata amsa. Wani ɗan yaro cikin yaranmu nan, wani ɗan cakuricicin yaro, ɗan cakuricici, shi bai ma san kanshi ba, shi bai san siyasar ƙasa ba, shi ba yi da gwagwarmayar addini, bai da gwagwarmayar ƙasa, bai ma san abin da yake yi ba. Wai ya zo ya rubuta a Facebook, to ba za mu yi Atikun ba, ba za mu yi arewa ba, kaza za mu yi. Sai aka zo aka ɗauko aka nuna mu. A zumunci ma ni ɗa ne a waje na ce a kai ku kyale shi. Wannan ɗan caku jirgin yaro ya ma san abin da yake yi ne a Najeriya. Da ce ina ruwanmu da shi? Ni da nake magana da duniyar Najeriya, wani yana riga cikin ya bani haushi. Hauka nake in biye mai? Ai ba a biye mai irin wannan. Mu da muke magana da ƙasar baki ɗaya, wani ya zo a nan gurin ya takura mu. Kuma abin wannan kalmar idan na faɗi shekara 8 baya, kuma har yanzu ina maimaita ta. Kuma fasatazkuruna ma aqulu lakum, za ku ga abin da nake gaya maku. Ai kowa ya ji a jikin shi.
Ƙwarai da gaske.
Kowa ya ji a jikin shi. Kowa ya ji a cikin jikin shi.
Ana kai.
Kuma abinda mutane suka kasa ganewa, wa'innan manyan mutane guda biyu, wallahi a masallacin nan ban cire kowa ba, dukansu biyun, da General Muhammadu Buhari da Atiku Abubakar biyun nan, wallahi billahi a masallacin nan ba wanda ya fi ni alaka da dukansu. Ba shi a nan masallacin, ba shi. General Buhari sama da shekara 25 masallaci na na ɗankan da yake sallah. Tun yana zaune a Kwaru zai baro ɗimbin masallatai. Ka san ko ƙiyayya ba za ta sa ya baro wa'innan guraren ya zo inda nake limanci ba.
Ƙwarai kuwa.
To amma mu abinda muka koya, za mu faɗi ma kowane irin mutum gaskiya, ko miɗacin wannan gaskiyar da za mu faɗi. Kuma ga shi abinda muka faɗi ɗin ya bayyana. Saboda haka ‘yan arewa, bari in sake maimaita wata kalma guda ɗaya in tsaya. Najeriyan nan kamar an kasa ta kashi uku ne. Inyamurai sun kwashe harkar ƙere-ƙere da kasuwanci, ba wanda ya fi su a ƙasar nan. Yau idan inyamurai suka rufe shagunansu na sai da safiya parts na duk ɓangarori, to Allah kaɗai ya san matsalar da za a samu cikin wata 3. A wai na iba da yawa ne. To ka dawo harkar abin da ya shafi economic na ƙasa.
Kaga bankunan nan da muke da shi a yau, ɗauki Zenith Bank, ɗauki GT Bank, ɗauki Access Bank, ɗauki UBA Bank, ɗauki Union Bank, ɗauki ainihin Unity Bank, ɗauki Fidelity Bank, ɗauki Polaris Bank, ɗauki kaza, ɗauki kaza, kai har Jaiz Bank ɗin da kuke zaton namu ne. Wallahi billahi, duk bankunan nan gaba ɗaya 'yan kudun nan sun dominating namu, hannun jarin da ke ciki nasu ne. Soludo yana gwamnan Central Bank ya ɓullo da wani makirci, ya ce duk bankin da bayi da biliyan 25 ba zai zama standard ba. Sai da aka haɗa bankunan arewa wajen guda 10 suka narke, sannan aka samar da Unity Bank shi ɗaya. Shi ma a ƙarshe yau ɗin ba namu ba ne. To abin da ya rage mana mu 'yan arewa, mulkin nan shi ya rage mana shi kaɗai a hannunmu. Idan muka yi kuskure, muka yi sakaci, muka bari mulkin nan ya fita hannunmu, wallahi billahi za mu gane kuranmu. Wallahi sai mun zo mun ce gara Buhari so miliyan. Wallahi, wallahi ina tabbatar mana, wallahi in aka ce mun yi kuskure mun bari mulkin nan ya fita a hannunmu, wallahi sai mun yi nadama ta ban tsoro da ban mamaki. Allah ya ba mu iko mu gyara. Sardauna ya ce shi matsalar ɗan arewa, kana mai yaƙi ne yana yaƙakka. Sai na ga wani yaro ya rubuta a Facebook, ya ce ai in kana so ka taimaki ɗan arewa, kana mai yaƙi ne shi ma kana yaƙar shi. In ba haka ba, ba za ka taimake shi ba. To haka ya wajaba a yi. Kuma kamar yadda na faɗi farko sanda zan fara wa'azi, wa'azin muka koya, kuma abin da aka koya mana a halin da ake ciki yanzu, halin zaɓe ake ciki. To duk maganganunmu daga nan har ai zaɓe, kan zaɓen zai ci gaba da tafiya. Wanda ma zai zo nan gurin ya mana wa'azi akan farillan alwala guda bakwai ne, ba za mu bar shi ba. Wallahi kuwa wanda zai mana wa'azi akan shugabanci shi za mu sa yayi wa'azi har sai an gama zaɓe. To ana maganar mulki yanzu, kuma za ka zo kana kaya mana farillan alwala guda bakwai ne. Auka muke yi mu bar wajibin da ke kanmu mu zo muna magana abin da. Mu yi salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا الله, muna tawassuli da salatin nan da muka yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu, Allah ka gafarta wa malamanmu da malaman malamanmu, Allah ka shirye da mu, ka shirye da zuri'armu, Allah ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu, Allah ka hana mu ganin baƙin ciki duniya da lahira. Dukkan bukatocinmu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyinmu Allah ka tsare su daga gare mu, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ka rufa mana asirin abin da za mu ci da abin da za mu sha da tufafin da za mu sha da abin da za mu hau ya kai mu gurin ibadojinmu. ربنا تقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.